Mu ji tsoron Allah akan abin da ya shafi jarabawa da Allah yake jehowa. Kullum ka riƙa addu'a, Allah ka sa jarabawan da za ta faɗo min ka sa in iya cinye wannan jarabawa. Shine addu'an da za ka yi ta yi ma Allah, saboda jarabawa ga ta nan hagu da dama, sai ka rasa yadda za ka yi da ita. Musamman yanzu wannan zamanin ana cikin jarabawa ta harkoki ta fasadi da wahalhalu. Yanzu ga gwamnan Borno, Allah ya saka masa da alheri. Gwamnan Borno, alherin Allah ya kai masa. Sai ka rasa su sauran gwamnonin me suke yi. Wallahi kun ga halin da 'yan gudun hijira suke ciki. Gwamnan Borno yana ƙoƙarin gani ya daƙile matsalan. Kusan ana tunanin duk yau wayan yawan 'yan gudun hijiran ana sa ran za su koma gidajensu. Wasu an gina musu sababbin gidaje, an mayar da su wasu 'ya'yansu. Yau ko shekaran jiya na ga labarin cewa an ɗauki yara marayu wanda aka kashe iyayensu a yaƙin Boko Haram wajen dubu nawa, 5,000 na janci, za a sa su a makaranta. Haka shine mafita ga ƙasar nan. In ba haka ba, wani yaran da ake barin su a kam kam na 'yan gudun hijira, bom ne nan gaba za su tarwatsa arewa wallahi. Saboda yaran nan sun taso abinci bai ishe su ba, ba wanda ya waye su ya ci ya ji kansu. Sun taso, me kake so in ba su yi ta'addanci ba? Wallahi in shugabannin ba su tashi kan matsalar 'yan gudun hijira ba ko, na rantsi da Allah, yaran nan in suka taso sababbin 'yan ta'adda za a yi wanda suka fi Boko Haram. Wannan fa 'yan gudun hijiran kaka ɗauka a jihar Maiduguri kai suke, akwai su a jihar Sokoto, akwai su a jihar Zamfara. Gwamnatin Zamfara, sauran gwamnatoci, kuna meye a kansu? Mu yanzu in dai a wannan yanayin ne, babu wani abin da za ku yi mai mahimmanci sama da kula da wannan mutanen. Musiba da talauci ya mamaye al'umma, yara sun taso babu karatu, ba sa zuwa. Yanzu fara cewa Najeriya fa yawan masu ana samun ƙarin samun population na yawan yaran da ba sa zuwa makaranta ne, karuwa suke ba raguwa suke ba, a'a, karuwa suke. Yo idan yaran da ba sa zuwa makaranta suke karuwa, me kake tsammanin zai karu? Ta'addanci. Al'umma an ba ba ta ilimi ba, ba abin da za ta yi in ba ta'addanci ba. Wayanda suke addaban mu yayo, ai rashin ilimin ne ya ja musu wannan musiba. Wala duk inda ake yan gudun hijiran nan, ku tausaya musu, ku ɗebe 'ya'yansu in ba za ku ɗauki makamai iyayen ba, ku gina musu inda za ku lura da iliminsu. Amma in kun bai yaran nan iyayensu suna nemowa da ƙyar su ci da ƙyar, wasu ma sai sun yi karuwanci su ne suke neman abu. Yanzu kuɗa zan na saurara wata bayani, BBC Hausa suke hira da ita, duk da ita ba za a ce ya gudun hijira ba ne, ita kuma matsin rayuwa ne. 'Ya'ya ne guda uku mata a gabanta, ga yaro namiji na goye a goye a bayanta, ta zo tana bara a jihar Kano. Ana tambayanta me ka ta ce wai mijinta ne bai da hali, ya ce ta neman makanta mafita, shi baya da zai ba fa mutuwa fa yi ba. To kaddara in mutuwa yi yana fara yi, amma ya ce ta tafi kawai. Wayannan yaran ga su nan mata ne, ga su nan 'yan matasa matasa sun fara tasawa, ga uwar ga 'ya'yan, sun zo suna bara a jihar Kano, ga BBC Hausa suna hirar su. So in dai matsala ba a haɗa hannu da matasa da shugabanni an zo an haɗa hannu an magance ta ba, to in musiba ta taso duka gaba ɗaya za ta game mu. Yanzu musiba da muke ciki ta bambance wani ne? Mai kuɗi bai tsira ba, talaka bai tsira ba, waye ya tsira a cikin mu? Ba wanda ya tsira. Ashe kenan matsala ba matsala ba ce ta wata ɓangare, matsala ce ta mu duka baki ɗaya. Sai mun haɗa hannu da hannu da ƙarfe, mun taimaka ma al'umma, mun taimaka ma kawunan mu, society. Ba inda kowa ya fi ci baya in ba wannan ɓangaren ba, in ba musulmai. Mu kaɗai muka fi kowa ci baya kan wannan ɓangaren ta taimakekeniya. Kuma Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Saboda haka wannan abin da yake faruwa, sauran gwamnoni su ɗau darasi. Mu mun ji abin da Zulum ne kan yan gudun hijira, kuna so ku ce mana ku ba ku da yan gudun hijira ne? Me kuka yi a kansu? Ƴaƴansu me kuka yi a kansu? In ba haka ba sai sun addabe ku, sai sun addabi wannan jihar. In kuna barin wa'annan yara haka, wala ba ran da Najeriya za ta fita cikin ta'addanci. Ta'addanci ko hedi ta ci gaba, wanda kuma ba ma fatan haka. Allah ya tsare mu, ya kawo mana mafita, ya tsara ƙasarmu, ya kuma zaunar da ƙasarmu lafiya, ya shirya da shugabanninmu, ya amintar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika.